Sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi na Da Babu Kishiya, wanda a yau muke cikin kashi na 16 kuma kashi na ƙarshe. Nan Hafsa ta kwashe labari tsaftin daga kan yadda ta saka Hajara a harkar zuwa wajen malam har zuwan Hajaran gidanta na ƙarshe. Umar ya ji kamar komai a mafarki yake ji, ya ma rasa gane wani irin yanayi yake ciki. Cikin sakanni ƙwaƙwalwarsa ta cushe, zuciyarsa ta rabu gida biyu. Wani sashen yana faɗa masa da gaske ne Hajara ta aikata duk wanda kuma yana so ya ƙaryata. Ya ce, "Na gode sosai Hafsat," abin da ya iya cewa kenan. Ya wuce ya bar ta tsaye a wajen. Kasawa motarsa ma ya hau a Daidaita Sahu ya tafi gidan kamar taɓaɓɓe. A falo ya zauna ya dafa kansa da duka hannu biyu. Yana tunanin hukuncin da ya kamata ya yi mata. Motsin fitowarta daga ɗaki ya saka shi ɗagowa yana kallon ta. Tunani kawai yake, me ya mata ta zaɓi rusa farin cikinsa? Yana ta zaune da ita da zuciya ɗaya tsawon shekarun zaman su, burinsa ya ga ta samu cikar burinta ta yi farin ciki. Ashe ita ba ƙaunar farin cikinsa take ba, shi a zaton shi sun zama ɗaya, ashe ita a ranta ba haka abin yake ba. Tsayawa tai tana kallon sa da ɗan tsoro a zuciyarta, ganin yadda ya kafe ta da idanunsa waɗanda suka canza launi. Da ƙyar ya iya furta, "Hajara, zo ki zauna." Ta tako a hankali ta zauna nesa da shi, duk sai ta tsargo. Ya ce, "A zaman mu da ke, wasu nau'ikan cutarwa ne miki wanda kike ji a ranki ko na mutu ba za ki iya yafe min ba?" Da mamaki ta ce, "Mene ya kawo wannan maganar?" Ya ce, "Ki bani amsa ta." Sai ta ce, "Babu, wallahi Umar ba kai mini komai ba sai alkhairi, ai kai miji ne na gari wanda ya isa." Ya katse ta ta hanyar daka tsawar da ta firgita. Ya huci ya ce, "Alhamdulillah, tunda kin faɗa da kanki bani da haƙƙinki, ke kuma kin mini abin da ko duniya ce za ta taru a kaina ba zan yafe miki ba. Hajara, ko iya yafe haƙƙina ne kaɗai zai zama tazararki da wuta, wallahi ba zan yafe miki ba." A tsorace ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar, mene maka?" A taƙaice ya faɗa mata komai, sai ya ɓoye wacce ta faɗa masa. Ya ce wata ce ta tada aljanu ta je duba Fauza, aljanun suka faɗi komai. Hajara ta rushe da kuka, ta duka za ta fara roƙon shi, ya ɗaga hannu ya ce, "Kada ma ki soma, tabbas zan saurara ba. Ki tafi kawai ki da Allah, na sake ki saki ɗaya." "Ka shafa rantsuwar ba za ka rabu da ni ba." Ya katse ta da faɗin, "Zan yi kafara, kar na dawo na tare da ke a gidan nan." Ya fice daga gidan kai tsaye wajen wani malamin addini ya je zaina mashi rashin lafiyar iyalansa da kuma zargin sanadin ciwon. Hajara ta kuka sosai, sannan ta kira ya Sani ta sanar masa mutuwar auren. Sosai ya mamaki, ya tambaye ta dalili, ta kasa faɗa masa, ta ce babu komai. Hankali tashi ya bar kasuwar ya taho gidan nata. Juyin duniya ta ƙi cewa komai. Nan ya zauna har Umar ya dawo da la'asar. Don sai da ya tabbatar ya samu maganin karya sirri tsab ya kai gidan su Fauza, ya taho da na Umma gidan, zuciyarsa cike da kuncin abin da Hajara ta yi masa. Ɗakin Umma ya fara shiga yi wa Baba Halima bayanin yadda za a yi da maganin, sannan ya shiga nashi ɗakin don ya watsa ruwa. Duk a zaton shi Hajara ta tafi gidansu. Yana shiga sai ya tarar da ya Sani a falo, ita kuma tana cikin ɗaki. Suka gaisa, fuskar Umar ba walwala. Ya Sani ya ce, "Umar, menene ya haɗa ku da Hajara? Abin san bai ji daɗi. Abin san babu daɗin ji. Wani irin suke kuma ana zaune ƙalau?" Umar ya zauna ya karance masa komai, ƙara da faɗin, "Wallahi adalci ɗaya zan yi mata shine na rufa mata asiri, ba sai wani ya ji ba, sannan ba zan yi shari'a da ita ba, amma kar ka sake ka roƙe ni wata alfarma bayan wacce na yi mata, dan ba zan iya ci gaba da zama da ita ba." Ya Sani da ya kaɗu sosai da jin abin da ƙanwarsa ta aikata, jinjina kai kawai ya ce, "A haka Umar, hauka ake da zan ce ka mayar da ita? Ai wannan ya daidai, ko ni ne abin da zan yi kenan. Mun gode da mutuncin da kai mana, Allah ya huci zuciyarku baki ɗaya." Ya tashi ya fice daga gidan ba tare da ya bi ta kan Hajara ba. Umar ya leƙa ɗakin nata ya tarar da ita zaune ta haɗa kaya akwatuna tana ta kuka. A fusace ce, "Hajara, wallahi idan baki fice mini daga gida ba sai na saka ice ne miki dukan da ba za ki sake muruwa ba." Ta tashi ta saka hijabi, idanunta jazur, ta dinga ɗibar kaya tana kaiwa waje. Yaro ta saka a kira mata a Daidaita Sahu ta nufi gidan ya Sani. Nan fa falli ya tashi. Ya dinga kwaroroto a unguwar yana cewa ba za ta zauna a gidansa ba. Ta dinga kuka, 'yan unguwa aka taru ana kallon su. Da ƙyar makocinsu limamin masallacin unguwar ya shawo kan shi ta hanyar nasiha da nuna masa muhimmancin zumunci. Kana ya yarda ta zauna, amma fa wata irin rayuwa ta shiga ta kunci a gidan. Ita kuwa Hafsa sai ta ba wa ƙawayensa na makaranta labarin komai. Mutum biyu ta ba labari, amma sha'ani na wannan faɗa wa wannan, waccan faɗa wa waccan. Cikin ƙanƙanin lokaci labarin abin da Hajara ta aikata ya karaɗe unguwa da ƙawaye. Wasu daga cikin ƙawayenta har gida suka dinga zuwa jin ƙarin bayani. Ta shiga damuwa mai tsanani har ta gama idda a haka. Tsararrun maza suka fara sallama da ita. Sanda ta ji labari a gari na haihuwar Fauza da kuma labarin Umar ya mayar da auren Salima, sosai ta sake nadama. Ta saka a ranta ta yi tuba na gaskiya. Babu abin da zai sake kai ta wajen wani malami ko boka, tunda hakan bai ja mata komai ba sai asara. Rana tsaka ta haɗu da Alhaji Shamsu ya aure ta. Daga nan ne kuma ta fara girbar abin da suka shuka. To dawowa daga labari. Zaman Hajara a ƙauye kada ranka da ham, rayuwar babu wani matsala sai ta rashin sabo na muhalli da abinci, amma tana iya ƙoƙarin ta ganin ta saba.
Ganin har ta gama idda babu Sani babu alamarsa ya sa Baffa ya kira shi ya ce lalle ya zo, yana son ganin shi. A cikin satin ya je ya tambaye shi ko akwai abin da ya haɗa shi da Hajara ta zo wajensa har tsawon watanni bai zo ya ga yadda take ba. Nan yayi Sani ya faɗa musu babu komai, kawai ita ce ta zaɓi koma wajen nasu. Baffa ya masa nasiha sosai akan zumunci. Kana ya nuna masa shine gatan ‘yar uwarsa. Yau idan babu su ina za ta je ta ji daɗi? Sani ya ji nasihar sosai, ya ba su haƙuri, kuma daga nan duk wata sai ya je ya gaishe su ya kai musu ɗan wani abin na ihsani. Shekarar Hajara ɗaya a ƙauyen nan, maza sun yi ta tururuwa zuwa neman aurenta. An ga birni har ma da mai gari ba bar shi a baya ba. Amma fir ta ƙi kowa saboda ita fa bata ga mijin aure a garin ba. Tun Gwaggo Bafa suna yi mata faɗa har suka zuba mata ido. Akwai wani Alhaji Sunusi, asalin ɗan ƙauyen ne amma yanzu a cikin gari yake da zama. Sai dai yana yawan zuwa cikin ƙauyen da yake ɗan kasuwa ne, yana siyan amfanin gona ya fita da shi cikin gari. Kwatsam wata ran ya zo ya tozali da Hajara ya ce yana son ta. Hajara ta ji labarinsa a bakin Gwaggo na cewar yana da arziki sosai, an ce gidansa aljannar duniya ne, sai dai shi kaɗai yake rayuwa a ciki. Hajara ta yi mamaki da jin bashi da mata da kuma jin daɗi, don ita yanzu tsoron kishiya take, don rayuwa mai daɗi da babu kishiya ne za ka yi ta. Haka kuma rayuwa na rashin jin daɗi idan da kishiya za ka yi ta, da babu kishiya ma za ka iya yi. Gwaggo ganin Hajara ta amince da auren shi nan take har tana zamuɗi ta ce, "Ke yar nan, bari murna, karenki ya kama kura, wani hanzari ba gudu ba." Hajara ta ce, "Menene Gwaggo?" Ta ce, "To shi wannan mutumin fa an yi ittifaƙin akwai aljanna da ta aure shi, don an ce ita ce take hana shi zaman aure." Hajara ta yar dariya ta ce, "Haba Gwaggo, ya za ki kula wannan camfin? Akwai dalili dai, ƙila 'yan cikin garin nan yake aure, shi yana zuwa birni yana ganin wayin mata da jin labarinsu. Idan ya auren sai ya ga ba kamar matan birni ba, irin wannan abincin ma da yake so ba lallai sun iya sarrafa shi ba, kin ga dole a samu matsala." Gwaggo ta ce, "Kin ga, ki raba kanki da wahala, ni dai san bai kwanta min ba, duk da ba da tabbas, amma fa auren shi shida." Hajara ta ce, "Wallahi Gwaggo, ko 10 ne ni dai zan gwada, kuma shiru zaki ji ni insha Allah." To da Baffa ya ci zancen shi ma ya ce sam abin bai kwanta masa ba, duk da dai babu tabbas, don haka ya ce a haƙura kawai kar a abin da za a zo ana nadama. Hajara ta nuna masa ita fa shi take so kuma babu abin da zai faru. Suka kira Sani suka faɗa masa, shi ma ya ce a ƙyale ta. Wani duk canfi ne. Cikin wata ɗaya aka yi komai aka ɗaura aure, ba ma wani son shi take ba, kawai dai tana kwaɗayin samun hutu ne. Ya faɗa mata akwai komai a gidansa, ko cokali kar ta siya, haka ko aka yi. Kuɗin aure kawai ya bata da sadaki, gari ya ɗauka ko aka yi ta gulma ana faɗin ita ma za ta shiga ta fita. Da aka kai ta ta yi mamaki jin cewar gidan aljannar duniya ne, don ko gidan Umar ya fi shi kyau, amma dai komai fes gashi nan. Ango ya shigo suka yi sallah, suka ci kaza. Babban abin da ya bata mamaki kawai sai ya ce mata sai da safe ya tafi ɗakin sai kulle, sai ta alakanta hakan da gajiya ce ta yi wanka ta kwanta. Can cikin baccinta ta ji ana dukan kafarta, ta farka ta ga bata ga kowa ba, ta yi juyi da yaƙinin gizo abin ya mata. Kafin bacci ya ɗauke ta, ta sake jin an taɓa kafarta, yanzu kam ta tabbatar a zahiri ne. Ta tashi zaune a tsorace tana salati. Sai ta fara jin tafiya cikin tako kwas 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 kamar dai takalmin mace. Wani tashin hankali ya far mata. Sanda ta ji ƙarar buɗe ƙofar ɗaki ta fashe da kuka da ƙarfi ta furta, "Alhaji!" Sai dai ta ji sautin ya ƙi fita, kama a ƙarshen maƙoshinta ta yi shi. Babu zato kuma ta ji saukar mari a fuskarta. Ta dafa wajen tana sake maƙalewa a ƙarshen gado. Sai kuka take tare da addu'a a lokaci ɗaya. Shiru bata sake jin komai ba har tsawon lokaci kafin ta ji an fara magana cikin wata murya mara daɗin sauraro ake cewa,
"Ke ce tsagerar da kike ƙaryatawa babu macen da za ta iya zama da mijina?" A'a, ban ƙaryata ba wallahi, na yarda. Na bar shi har abada.
Cewar Hajara tana fashewa da kuka. Ta ji kamar an buga mata abu mai nauyi a kanta, bata sake jin komai ba sai farkawa ta ta ga Gogo zaune a kusa da ita. Ta miƙe tsaye ganin ta a ɗakin aurenta ba a na gogon ba. Cikin firgici ta ce, "Gogo, mu bar gidan nan.
Wallahi akwai aljanu, komai da gaske ake, Alhaji mijin aljana ne. Gogo, ba zan sake kwana a gidan nan ba.
Ta fashe da kuka. Gogo ta riƙe ta tana tofa mata addu'ar da ta iya. Duk ta ruɗe ita ma, don su ba su san ainihin abin da ya faru ba. Kawai Alhaji ne ya je ya ɗauko ta ya faɗa mata Hajara ba ta da lafiya. Ta ɗauko hijabi ta saka mata ram ta kama hannun da suka fice daga gidan ba tare da Alhajin ya sani ba. Sai da suka fito Gogo ta ce, "Kin yarda da camfin ko har yanzu kina kokwanto?" Da sauri ta ce, "Na yarda, wallahi na yarda. Gogo, har mari na suka yi." Suka hau mota suka koma gida. Suna ta jimamin abin da Baffa, wanda har ya karɓo mata ruwan rubutu. Da yamma sai ga Alhaji ya zo ya koma da Hajara. Nan ta yi tsallen baɗake ta ce ba zai yiwu ba, kuma dole ma ya sake ta take a nan. Alhaji ya tubure ya ce ba zai taɓa yiwuwa ya asara kuɗinsa ba, sai dai ko a biya shi komai da ya kashe mata. Nan duk hankalinsa ya tashi, don ko irin siyayyar da ya dinga yi mata ta tufafi, kaji, yogurt, kayan ciye-ciye ba a magana. Dan cikin wata ɗayan nan dai cin abincin gidan ma daina yin shi tai. Gashi yanzu ba ta da ko sisi, kuɗin auren duka ɗinke-ɗinke ta yi. Nan dai hayaniya ta kaure tsakanin Alhaji da Hajara.
Su Baba suna ba shi haƙuri, ita ko tana zaƙewa. Sati ɗaya ana wannan turka-turka kafin Alhaji ya kai ƙararta wajen mai gari. Ya ba shi cin hanci ya kai masa lissafi wa Hajara sai da ta ci masa kuɗi kusan miliyan 1. Saboda haka sai ta biya shi. To dama mai gari ma cike yake da jin haushin bata aure shi ba. Saboda haka yasa aka kira su aka yi zama. Baffa har kuka da ya ji sharrin da Alhaji ya yi na miliyan 1. Mai gari kuma ya ce dole su kawo kuɗi kafin ya ba da takardar saki. Idan ko babu kuɗi to dole ta koma aurensa. Haka suka koma gida zuciya babu daɗi. Hajara ta yi kuka ta gode ma Allah. Nan Baffa ya kira ya Sani ya faɗa masa. Nan take ya ce shi wallahi ba shi da dalilin samun wannan kuɗaɗen. Da ya haƙuri kawai ta koma. Baffa ya ce ai ba zai yiwu ba. Da ya zo Hajara ta tattara duk kayan sakawarta na arziki ta bashi waya je ya siyar mata. Sai ta bashi tausayi duk ta firgici ya ce Hajara ni ina na san inda za a sayi ɗinkakken kaya kuma idan an siyar za ku haɗa miliyan 1 ne. Shi ya bata shawara kawai ta kama sana'o'i ta ga abin da za a samu, idan ta tara sai ya haɗa da kuɗinta na hannunsa su kai shi kotu a yi shari'a. Haka ku aka Hajara ta kama surfe niƙa da daka, ita ce roro ita ce yau itace, sai ta tafi maƙotan garin cikin birni ta yi aikatau ta yi wankau da ayyuka kala-kala. Ƙarshe ma wata mata da ta ji halin da take ciki sai ta yi mata alfarma take zuwa gidanta kullum ta haɗa kayan sana'arta a gidanta. Da safe take yin kunu da ƙosai a tashar garin. Idan ta baro ɗan ƙauyen su tun asuba sai dare take koma tana ta tara kuɗi. Cikin ƙanƙanin lokaci Hajara ta rame ta baƙi kamar ba ita ba. Kayanta masu kyau duk ta siya wa matan banza. Sai tsirarrun tsofaffi take ta wankewa tana sakawa. Babbar damuwarta duk wannan gwagwarmayar har yanzu bata haɗa ko 100,000 ba. Ana haka ne ta haɗu da wani mutumi a cikin birnin ya ce yana son ta. Ta yi masa bayanin halin da take ciki. Ya yi mamakin jin wai yanzu miliyan ɗin za ta haɗa ta bashi. Ya faɗa mata shi yayansa ɗan Hizba ne kuma ya tabbatar za su yi nasarar ƙwatar mata ‘yancinta. Shi ya shige mata gaba suka kai ƙara tare da Baffa da ya Sani. Nan aka taka Alhaji burki. Aka nemi Hajara ta bashi 50,000 don yin kul'i. Ta biya kotun a ranar. Alhaji ya bata takardarta. A zuciyarsa kuma ya ce ki yi wani auren magani. Wannan mutumi da ya taimake ta sai ya hana ta duk wannan wahalar sana'ar yake tallafa gidan nasu har an fara maganar aure kuma kamar almara sai ya ɗauki ƙafa cak. Ya daina zuwa, idan ta kira wayarsa baya ɗauka har ta gaji ta haƙura. To tun daga kan shi fa Hajara ta shiga wani shafin rayuwar ta rashin mashinshini. Ko kare bai sake zuwa wajenta da sunan so ba. Tun ana mamaki har aka sadakar. Abin wasa ya zama na gaske. Sai da Hajara ta kwashe shekara 7 babu aure. A lokacin Baffa ya rasu. Sai Gwaggo da ita ma tsufanta ya bayyana sosai. Ƙarfinta ya ƙare. A kullum fargabar Hajara ita ce ranar da Gwaggo za ta mutu bata sami mijin aure ba. Dan ma ta kama sana'a. Ya Sani yana kawo mata kaya tana ɗora riba ta siyar. San ba da tunanin akwai abin da ya hana ta aure ba barantana ta nemi magani. Sannan ta manta har lokacin akwai haƙƙin cutarwa na Umar, Umma, Nafisa, Salima da Fauza a kanta. Ta manta ya kamata ta nemi yafiyar su fa kafin ta koma ga Allah. Sai badan marta kawai take yi da nufin neman rayuwa mai inganci. To anya ku zai yi hakan? Tabbas da babu kishiya da duka wannan camalmalin cakwakiyar ba ta shige shi ba. Da babu kishiya da duka wannan nauyin haƙƙin bai kai kanta. To Allah ya sa mu dace. Allah kuma ka raba mu da mummunar ƙaddara. Da mu da ku da marubutan da makaranta masu sauraro da masu ji. To alhamdulillah, marubuciyar ta ce a nan labarin Da Babu Kishiya ya zo ƙarshe. Allah ya ba mu ikon fahimtar saƙon da yake ciki. Sannan ya ba mu damar aiki da shi. Allah ya raba mu da shiga haƙƙin wani a rayuwa. Amin summa amin. Masu sauraro, a nan nake mai muku bankwana nake mai cewa bisalam. Sai Allah ya sake haɗa mu a wannan sabon littafin. Nake mai ƙara tuni kuma kan cewar wanda bai danna subscribing ba ya lasa alamar ƙararrawar sanarwa ya yi subscribing tare da liking. Kana ya sharing wa 'yan uwa. Muna mai muku fatan alkhairi na Bilancy Love taku ci da nake nishaɗantar da ku a cikin wannan tasha ta Dausayin Masoya. Masu sauraro, sai an jima.